Na rantse da sarkin da yake busa numfashi, daga Allah ba wani, Allah ne ɗaya ko. Na rantse da Allah, in zan samu Boko Haram, wallahi, ko bandit, wallahi tallahi zan shiga. Ni kuma in dai dan Boko Haram ko bandit ko waye yake jina, dan girman Allah zan ajiye namba ta, dan Allah ya kira ni je in shiga. Wallahi sai na zama, wallahi sai na zama Boko Haram, wallahi, wallahi tallahi ina nan zan je.
Even me sef, I swear to God, in bandit zai zo ya same ni ba, na rantse da Allah zan zama bandit yanzu nan, saboda army sun ƙi su ɗauke mu, ba mu da wani amfani a Najeriya, sai mu zama bandit kawai. Na so ah come.
Wato jama'a, ganin wannan bidiyon wallahi sai hankali na ya ƙara tashi. Wallahi na sake ganin cewa har yanzu zama bai kama mu ba. Har yanzu zama mu dai 'yan arewa wallahi bai same mu ba. Jama'a, wa'annan matashin arewa ne. Saboda kawai sun je soja an ƙi ɗaukan su, an kore su, suke shawaran cewa wai za su shiga bandit ko Boko Haram ko 'yan bindiga. Wato har yanzu dai mutanen arewa, bar maganar mutanen kudu, mutanen arewa har yanzu ba mu gane cewa amfani ake da wannan damar mu da kanmu muke kashe kanmu ba. Ina laifin ma ka ce za ka tafi Libya ko kuma ka tafi Algeria ko kuma ka tafi wasu ƙasa makota, ka je ka ci gaba da neman kuɗi, ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da gwagwarmaya har Allah ya kawo lokacin da zaka in ma za ka yi aikin sojan na gaskiya. Ka zo kana magana cewa wai za to dama ai su sun muku haka ne don ku je ku shiga bandit ɗin ai. Ai daman sun muku haka ne domin ku je ku shiga bandit ɗin ai. Ai yanzu kai dan girman Allah har alfahari kake yi ka shiga sojan Najeriya? Za ka iya zuwa ma ka shiga baka ci miliyan 1 ta gidan soja ba, a je a kashe ka a banza, a tura ka inda za a je a kashe ka, kai baka ji daɗin gidan sojan ba, kuma kai baka yi wa ƙasar taka aiki ba, kuma baka yi, kuma waɗanda za su kashe ka ɗin kuma ƴan uwan naka ƴan arewa ne za su kashe ka. To dan girman Allah, ni yanzu ko kyauta ake raba fom ɗin sojan Najeriya zan yi sojan Najeriya ne, ko kyauta, mutuwa free ga ta nan ina kallon ta. Na san waɗanda suke kashe ni, na san waɗanda za su tura na je a kashe ni, wanda da mu da ƴan bindiga ɗin da su sojojin gabaki ɗaya masu leading ɗinku duka mutum ɗaya ne, duka iyayen gidanku ne. Har ka zo ka dinga alfahari cewa wai zaka shiga bandit, zaka shiga Boko Haram, in ba ma daƙiƙanci da jahilci irin naku ba. Eh, kai ba ma ka gode wa Allah ba an kore ka a gidan soja? Ka je ka nema hanyar da zaka je ka yi ta gwagwarmaya har Allah ya kawo lokacin da zaka kawo sauyi, za a zo a ɗauke ka ma, a ɗauke ka ma kai da kanka a saka ka je ka yi aikin sojan na gaskiya. Amma yanzu duk wanda ya shiga aikin soja, wallahi ba wai ya shiga aikin soja na gaskiya ba ne. Ka shiga ne kawai dan dai kawai dai babu dan kawai dan dai a je a kashe ka ne a banza. Me wani alfaharin cewa wai ka je gidan soja an kore ka? Me soja nawa ake biyan albashin? Nawa ake biyan albashi gaba ɗaya kurtu wanda ba bai wuce a biya shi 200,000 ba, 250,000 ba, kurtu ga baki ɗaya? Ba gwara ka je ƙasashen da in ma aikin za ka yi, ka yi aikin da za a dinga biyan ka miliyan 1, 800,000, 700,000 ba? Ya fi maka aikin sojan wanda duk tsiya dai ka san za ka tsira da rayuwanka. Ka zo kana wani ikirarin cewa wai kai za ka shiga Boko Haram, za ka shiga. To idan ka shiga Boko Haram, kai burin su ka cika. Dama sun muku haka ne don ku shiga Boko Haram din, a haɗa ku da ku da sojojin, ku da kanku je ku yi ta kashe kanku da kanku. Eh, su su kashe, idan an kashe waye ragu? Dan arewa. Idan ka kashe waye ragu a can? Kai dan arewa. Ai gwara ka yi ƙoƙarin da zaka wayarwa da kowa kai ya gane. Shi dan bindiga ka mai ƙoƙarin cewa ana amfani da shi ne domin kashe gidan shi, shi kuma sojan ka mai amfanin cewa iyayen gidan suna tura shi ne domin a kashe shi. To idan kuka haɗu da su waɗanda aka rinjaya aka ba bindigar da kuma su waɗanda suke da ikon, sai ku haɗu ku nema kanku mafita, ku ceto da ƙasar ku, ku ceto da al'ummar ƙasar ku, ku ceto da yankin arewan ku. Amma ku zo ga baki ɗaya, kai kana murna ka shiga soja a baka bindiga ka je ka kashe dan bandit ko kuma ka je kashe dan Boko Haram. Shi dan Boko Haram yana murna ya ganka ya zo ya kashe ka. Shikenan an je an bayan sojojin ma ba akwai yan bindiga ba? Su ma haka ake ta wasa da rayuwarsu. Amma har yanzu mu yan arewa mun kasa mu gane, mu matasan arewa kullun amfani ake da rayuwar mu, kullun sarrafa mu ake yi, amma mun ki mu gane. Kullun ihu muke muna magana akan cewa ku gane, ku ankara, amma a biya gagara. Ka zo da iliminka da hankalinka da kominka, ba gwara ka tsallaka Turai ba? Na rantsa da girman Allah, gwara ka tafi wasu ƙasashen, ka je ka yi ta gwagwarmaya ta rayuwa har Allah ya sa ka gane abin da muka gane, ka zo ka yi ta yaƙi da kaɗan kaɗan, sanda tafiyar ta zo ta gaskiya sai a zo a yi da kai. Inda za a gama da su munafukan da suka zo suka kirkira mana ta'addanci, da kuma su wayanda aka ba bindigogin suke kashe mu din, wanda in masu tuba ne su tuba, in masu ganewa ne su gane, a zo a hada a tafi gabaki ɗaya a kurmusai su gabaki ɗaya, ƙasar ta zauna lafiya. Amma ka zo wai kai har abin da kake, abin da ba a wuce a baka naira 15 ba, 250,000, 300,000, shi ma ba lalle ka ci miliyan 2 ta gidan soja ba, za a je a kashe ka a banza. Yanzu shekaran jiya kana kallo fa, kana kallo fa, manjo aka hada da shi da yaransa gabaki ɗaya a kashe, shiru kake ji ba wata magana. Amma wai ka zo kana wani ikirarin cewa wai zaka je ka ɗauki bindiga, ka je ka ɗauki bindigan, ka je ka kashe danginka, ko kuma ka je ƙauye ka tar ka yanka yan uwanka, ka je gaban Allah ka ce mi dan ubanka. Shegu jahilai da ƙiƙai kawai. Ana ta nuna muku cewa wai yanzu mu shikenan arewa shikenan, har yanzu ba za mu gane sarrafa mu ake yi ba.
Har yanzu ba za mu gane masu mulkin mu da Turawa ne suke sarrafa mu ga baki ɗaya ba. Amma kullum ihu muke yi, sai ka gama ihunka, ka gama ihunka, kana gani kamar mutane sun gane. Idan wani ya zo ya maka kwaba, sai ka rasa yadda za ka yi da rayuwanku da rayuwanka.